أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga sarki Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Daidai wannan lokaci a kuma wannan rana, ranar Alhamis 16 ga watan Safar, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1448, hijira daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 30 daidai ga watan bakwai, miladiya shekara 2026. A daidai wannan lokaci, ɗan tsokaci ne da kuma tambayoyi zan yi game da wata magana da wani bawan Allah ya fito ya yi ta. Amma kuma kafin in je ga wannan magana, abinda nake so na ɗan yi ƙarin bayani shine akwai wasu matsaloli da yin bayani a kansu ya zama wajibi. Allahumma sai dai kawai a ce shin an yi su akan lokacin da ya dace ko kuma ba a yi su akan lokacin da ya dace ba. Abu na biyu, abinda kuma za a faɗi na bayani game da waɗannan matsaloli ya zamanto gaskiya ne ba ƙarya ba. Abin da ya sa ne wannan shimfiɗi, wasu suna ganin cewa bai fa dace ba a fito a dinga wasu martani ko kuma gyara a lokacin da aka samu wasu matsaloli. Ni kuma ina ganin dacewan haka idan har an samu buƙatan hakan. Misali, a zo ana karantar da al'umma ilimin addini, sai ya zamana cewa wanda ke karantar da ilimin nan imma ba ahalin ilimin ba ne, kenan bai san ilimin yadda ya dace ba, ko kuma waɗanda za a karantar da su wannan ilimi ba shi suke buƙata ba, sai kuma aka doge aka ce dolen dole sai an yi. Wannan dole a fito a yi magana, domin ilimi amana ne. In ko amana ne, ba za a ce dan wane ya ce ba zai bi maganar malamai ko abokai ko manya ba, a ce to a ja baki a yi shiru. Ilimin addini ne, addini kuma ibada ne, ibada kuma amana ce. Ilimin nan addini ne, addinin nan kuma ibada, ibadan kuma amana. To dole ne fa sai an kiyaye wannan amana da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura ma bayi. Shi yasa ma ya ce mun bijirar da amana masammai da ƙasai ko da ƙasa da ma duwatsu, amma suka ce su ba za su ɗauka ba. Ɗan adam ya ce shi zai ɗauka. Allah ya ce lallai ɗan adam ya kasance mai zaluntan kansa ne, kuma mai aikata abin da bai sani ba ne. Amana tana da nauyi. To ganin wannan ilimi ko kuma addinin nan amana ne, dole fa sai an isar da shi. Kuma yawanci ma waɗanda suke wannan magana su karan kansu kan ce ai raddi in ba raddi ba addini, dole kenan sai an yi raddi. Amma kullum in ma za a yi raddi, a yi shi a lokacin da ya dace, sa'annan kuma a yi adalci a lokacin raddi ɗin, ba tare da an yi cin mutunci, zagi da kuma mukabara ta wajen ƙin karɓan gaskiya ba. Wannan maganganu da suke ta yawo a yanzu maganganu ne da ya kamata a kalle su da idon basira. Kada wanda suke magana cewa wai hasada ake yi, a'a ana son a samu shugabanci ne ake so a koruwa ne, a'a kaza ne, ana so a kawo saɓani ne a majalisi wajen karantarwa, ana so a ci amana ne. Duk wannan maganganu ba za su kawo da hankulan waɗanda su suka fi sanin muhimmancin wajen da kuma amanan da aka ba su ba. Magana ba zai sa a fasa ba har sai an bar jawo abin da yake sa a yi magana ɗin. Wannan maganar gaskiya kenan, kuma da dukkan girmamawa ba za mu zo mu ci mutuncin wani ba. A'a, ba za mu ci mutuncin wani ba. Maganganu ne kamar guda biyu. Akwai wani wanda na kira shi da ɗan tsako. Abu ne sa ce ɗan tsako, na san da bai ce bai kamata na ce masa ɗan tsako ba. Amma abin da ya bani mamaki shine ya fito yana shiga abin da shi bashi da masaniya a ciki. Kwata-kwata bashi da masaniya.
Ka zo kana ta magana akan Dutsen Tanshi, kana cewa ku ba ku yadda a cire wani ba, tunda kun ji labari za a cire wani. To ba za a cire wani ba, ba ku yadda ba ko ahli sunna ba, ko da wasa kul kada a cire wani, kul kada a cire wani. To tambayar da nake so in yi, shin waye ne ya ce maka za a cire shi? Waye kai ga ya fito ya ce to yanzu an daidaita, an yi magana za a cire wani a majalisi? Ni dai mai magana ban yi wannan maganar ba. Wanda kuma suke ta martani, ban ji wanda ya fito ce za a cire wane ba. Allahumma sai dai ko irin su ringa ba da shawari, wanda kuma shawari daga waje ma ana bayarwa, cewa yanda majalisin ya zamanto ya san ta ɓangaren ilimi, ilimi ne ya kafa shi da kuma ikhlasi wanda ake kyakkyawan zaton haka, bai kamata a bari a zo ana yin wasu abubuwa wanda har a nuna ma kore ilimin ba. Kore ilimi shine ba a ɗaukan shawari ba kuma a duba abin da ya dace, a kuma yi shi a lokacin da ya dace. To mutane da yawa suna magana daga waje, daga ciki, amma duk maganganun da suke nan a har yau ba ga an ce wai an dakatar da wani ba. To wannan da yake magana shi san ce masa ɗan tsako, bai da masaniya ga abin da yake faruwa a Dutsen Tanshi, bal yana daga cikin masu son su ga Dutsen Tanshin ta rushe. Yana daga cikin wanda suke so su ga Dutsen Tanshin ta rushe. Insha Allah kuma hakan ba zai yiwu ba. To tambayoyi na kenan. Tambaya ta farko, wane ne ya fito kaji ya ce maka ya zo yana magana cewa za a kori Malam Jamilu? Waye kaji ya fito yana faɗin haka? Tambaya ta biyu, a cikin maganganunka ko zantuttukanka cewa kai idan aka yadda aka yi wannan kuskure aka dakatar da Malam Jamilu, to Dutsen Tanshi kuma sai labari. To kana ganin daman kenan shi ya kafa Dutsen Tanshi, ta yanda in ba shi Dutsen Tanshi kuma ta zama tarihi? Wanda fa ya kai kafa Dutsen Tanshin nan ya sanya asasa wannan da'awa shine Dr. Idris Abdulaziz, Allah ta'ala ya masa rahama. Ka iya cewa Dutsen Tanshi bata ma fara sanuwa sosai a wajen wasu ba sai bayan rasuwarsa. Saboda Allah shi yake aiki, matuƙar za a kafa wajen karantar da addinin Allah, a sanar da bayin Allah addini, su san waye Allahnsu, su san waye annabinsu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To shi Allah shi zai riƙe wannan waje, kamar yadda ya alƙawarin riƙe Alƙur'ani da ki ba shi kariya, to haka nan shi zai riƙe duk inda ake karantarwa. Allah subhanahu wa ta'ala wannan aikinsa ne. Kada ka ɗauka akwai wani wanda shi wai yake da tasiri ta wajen ɗaurewan abu ko kuma ci gaban abu in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ya gama a ce sababi. To ai sababi kuma wannan ilimi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ya san cewa eh wane shi ne zai sa kaza, amma mai gurin karan kansa Allah ya masa wafati, amma wajen ya ci gaba. Bal ka iya cewa ba a fara ba a ma tashi sanin wanda ya asasa wajen nan sosai da kuma irin tasirin da ya yi cikin al'umma ta wajen dasa wa mutane ilimin Allah, sanin Allah, ilimin sanin addini, ilimin sanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sunnarsa, kamar bayan rasuwansa ba. Yana ana so a gaya maka ashe ko bayan ba wani, Allah subhanahu wataala zai iya ciyar da waje gaba. Kuma abin da baka sani ba, Dutsen Tanshi saɓanin irin tunaninka ne. Ana karatu nan tun kafin wannan social media ma ya zo. Kuma ana haɗuwa, ana kuma taruwa, kuma ana karatu. Kada ka ɗauka wai yanda kake ganin abu a social media wai shine wai haka kuma yake a masallaci. Idan kai ɗan social media ka fito ka ce kaza, wasu sun bibiya saboda ba sa kusa, akwai wanda su sun fahimci wajen, sun san wajen, kuma suna zuwa don su san addinin su, don su san Allahnsu, don su san annabin su sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wani rashin wani a wajen ba zai hana su zo ba, shi yasa kaga rashin daktan bai hana su ka zo ba. Kada ka yi tunanin akwai wani wanda wai yau in baya wajen wai wajen zai mutu, kuma kai ba kai saka shi wajen ba, kuma Allah bai sanar da kai cewa in ba wani wajen zai mutu ba, domin tasirin wani bai kai tasirin wanda ya assasa majalisin ba. To yau baya nan, kuma wajen bai mutum ba. In ka ga wajen nan ya mutu, mu ne da aka ba mu amana muka sa son zuciya, rashin tsoron Allah, ƙin shawari da kuma jahilci, muna abin da babu ilimi. Waɗannan ababe su ne kawai su kashe wajen nan. Son zuciya, wanda rashin tsoron Allah shi yake kawo son zuciya, wanda rashin tsoron Allah shi yake jawo son zuciyan da za mu ji karɓan gaskiya, a gaya mana gaskiya muke karɓa.
Rashin tsoron Allah shi zai ja son zuciyar da idan an gaya mana gaskiya mu karɓa zai sa mu faɗa cikin kuskure, muna karanta abu ba daidai ba. Ayoyi da hadisai muna karanta su ba daidai ba. Kuma mu zo muna wasu maganganu wanda waɗannan maganganun sun sa a matafarkin magabatan ƙwarai. Sun sa a matafarkin magabatan ƙwarai. Magabata suna da zantuttuka akan neman ilimi da yawa. Ba yanda za a yi ka zo karantar da ilimi baka da shi, ba zai yiwu ba. Faqidu shay'i la yu'ti, wanda bashi da abu ba zai iya bayarwa ba. Haka kai da kake cewa wai wajen zai mutu in aka ɗaga wani, wallahi baka san, ina ganin baka san Allah ba haƙiƙanin sani ba. Ai Allah shi yake kare addininsa, ba wani wanda ya isa ya kare ma Allah addini. Wallahi sai dai ka kasance cikin sabuban da Allah zai kare addini, amma asalin tsaro Allah yake yi. Da kada ka yi tunanin wai in bawa ne to babu Dutsen Tanshi. Wannan magana taka kuskure ne, kuma akwai alama na jahilci ma a ciki. Da zo ka ce wai in bawa ne, to yanzu wannan kana gani yafi Dr. Idris Abdulaziz tasiri, wanda shi asasa gurin. Duk wani wanda aka san shi, wanda kake gani in ba shi ba wajen, to wajen ne sai ya sa ya sanu. Duk yanda kake ganin wani ya sanu, to wajen ne ya sa ya sanu. Kuma duk inda ya je, tasirin wajen ne ya sa ya sanu. Kaga kenan ashe da bai sanu ba sai da wajen ya sanar da shi. Kada ka yi tunanin wai dan ba wani wai wajen nan ba zai ci gaba. Akwai wanda su neman addini suke yi don Allah, ba mutane suke bi, gaskiya suke bi. Kuma menene laifi yau idan wani ya ga cewa Malam Jamilu ya karantar da addini, shi a iya fahimtarsa shi ne fi karantar da daidai, ya bi Malam Jamilu inda ya je ya ɗauka misali wai yanda kake faɗa ma an dakatar da shi, wanda babu wannan maganar fa, amma a ɗauka ma haka, to menene laifi, menene aibi? Ba laifi a ciki. Dole akwai wanda zo na Dutsen Tanshi. Duk yanda kake kallo dan an kwashi jama'a, shiriyan dai ana kan karantar ta, kuma akwai wanda za su bi ta. Kada ka ɗauka wai dan wani ya tafi wajen nan wai babu kuma wai babu Dutsen Tanshi. Wannan magana ƙarya kake faɗa, wannan ƙarya ne. Bari in gaya ma gaskiya, ƙarya kake faɗa. Kada ka ɗauka wai akwai wani wanda in babu shi waje ba zai ci gaba ba. A'a, mu ne dai za mu kashe guri saboda abubuwan da na lissafo, in ba mu ji tsoron Allah ba, ba ma ɗaukan shawari, ba ma sa ilimi, to lallai waje kan za mu iya ajalinsa. Nan ma in Allah ya ga dama, tunda zuciyan wanda ya kafa gurin kyakkyawa ce a bisa kyakkyawan zatonmu, to Allah ba zai bar mu ma mu kashe wajen ba. Allah ba zai taɓa bar mu kashe wannan waje ba. Rikici kuma babu inda ba a samun sa, babu inda ba a samu. Ya kamata ka san wannan. Kuma ƙarin nasiha ga shi Malam Jamil, ɗan uwa wanda yake karantarwa. Ƙarin nasiha, har yanzu yakan yi wasu maganganu wanda waɗannan maganganun tsakani da Allah ya kamata ya ringa cizawa kafin ya tauna, ya kalli abin da zai faɗi. Ka zo ka buɗi baki ka ce wai ai ba dole ba ne sai ka je ka koyo hadisi kafin ka isar. Dalilin ballighu anni walau aya, abin da ka kawo kenan. Wannan kuskure ne, Malam Jamilu, wallahi kuskure ne. Wannan abin da ka faɗa kuskure ne. Yawwa, ballighu anni walau aya, magana salama yake magana. Ai ba ce daga kalmar ma za ka fahimci cewa dole sai ka samu malami. Ballighu, ka isa ka isar da abin da baka jiyo ba ne? Ai sai ka jiyo kafin ka isar, Malam Jamilu. Da haka kalmar ma ta nuna maka cewa fa dole fa sai da malamin, dole fa sai ka koyo. Ballighu anni walau aya. Shi yasa sallama yake cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar, aw kama qala, aw man qala alayya ma lam aqul falyatabawwa maqadahu minan nar. Duk wanda ya mini ƙarya da gangan, ganganci shine abun baka da yaƙini ka zo ka ce haka yake tabbas, to ya nemi wajen zaman sa a wuta, ya nemi wajen zaman sa a wuta. To wallahi dole sai ka samu malami. Ba yanda za a yi ka zo ka dinga karanta da hadisi wai ba dole ba ne. Wallahi dole ne. Duk wanda ya ce maka ba dole ba ne, wallahi ƙarya ya maka, wallahi ƙarya ya maka. Dole sai ka samu malami. Yanzu in ka sake duba wannan littafi, At-tariqu ila al-bulugh al-ilmi, ila an-nubugh al-ilmi, amin, At-tariqu ila an-nubugh al-ilmi, wanda Salih bin Abdul Aziz bin Muhammad bin Ibrahim Ali Sheikh ya wallafa, In ka kalli wannan littafi da ya zo yake magana daga cikin samarat da ake samu a ilimi, sai ke cewa min samaratil ilm, yana daga cikin tagomashi da ake samu na neman ilimi shine al-iqtida'u bi ahli al-ilm, shine zaka yi koyi da kwaikwayo da ma'abuta ilimi. Wa qad kana salafu, ya ce haƙiƙa magabata sun kasance yadhunnuna bi talibil ilmi khaira, suna zaton alkhairi ma ɗalibin ilimi, idza kana yusahibu al-ashiyakha, idan ya kasance abokan tafiyansa su ne dattawa a cikin ilimi. Wa yadhunnuna bihi sharran, amma suna mai zaton sharri, idza kana yusahibu al-ahdatha, idan ya zamanto abokan tafiyansa su ne matasa yara. Li'anna suhbatal ashyakhi wal kibari, saboda suhubanta zama da shehunai da kuma manya, tahmilu ala al-iqtida'i bihim, yakan ɗau mutum ya kai shi zuwa ga koyi da su. Wa man kana yusahibu al-ahdatha, duk wanda ya kasance shi yara ne, matasa ne abokan koyinsa, fa innahu la budda an yakuna indahu naqsun, ya ce to fa lallai fa ba fa makawa fa za a iya samun tauyaya a tattare da shi. Wa rubbama sharrun, ya ce kai wani lokaci ma sharri za a samu, kama za a fi qawli man salafa, kamar yadda zo a cikin magana na nazami na hikima a cikin daga wasu wanda wani a wasu magabata. Fa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Da haka wannan in dai har za ka yi koyi da wanda suke magabata, to kana cin alkhairi. Amma in ka zo ka ce za ka yi koyi ne da 'yan baya wanda suka saba matafarkin 'yan farko, to wallahi sharri ka faɗa ciki. Da haka dole sai ka koma wajen malamai. In kuma kana magana akan wannan batu ne cewa ballighu anni walau aya, shi yasa ka kawo ayan nan wala taqfu ma, wannan aya wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ulan. Wannan aya da aji maka tsoro, kawai ka ce wai duk abin da ka ji zaka isar ba tare da ilimi ba, ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba. Saboda magabata sun yi magana, dole fa sai ka san abu. Irin su Imamu Qatada a ƙarƙashin wannan aya suke cewa wala taqfu ɗin nan ai la taqul, kada ka yadda ka ce ra'aitu wa anta lam tara, na gani amma bayan baka gani ba. Wala sami'tu wa anta lam tasma, ka ce ka ji bayan baka ji ba. Sa'annan wa alimtu wa anta lam ta'lam, cewa ka sani bayan baka sani ba. Kada ka yadda ka tsaya ka bi abin da kai ka san baka gani ba, baka ji ba, ba kun san shi ba. Abinda fa suke faɗa kenan ƙarshen wannan aya. Haka in an zo ana magana, ana maka magana ne akan abin da zai sa ka samu rabauta. In har baka iya abu baka bar shi, babu lallai babu dole. Abinda baka iya shi ba Allah ba zai tambaye ka ba. In kuma an samu kuskure dole a yi gyara. Imam Al-Khatib Al-Baghdadi abin da yake faɗi a cikin littafinsa Al-Jami'u li akhlaqir rawi wa adab sami', abin da yake faɗi Al-Jami'u li akhlaqir rawi wa adab sami' a cikin littafi babi ya bawwaba cewa babu targhibi fi ta'allumin nahwi wal arabiyya li ada'i al-hadithi bil ibarati sawiyya. Yake cewa babi ne ya akkada cewa abu ne wanda dole a kwadaitar, abun kwadaitarwa ne ta wajen mutum ya koyi ilimin nahawu da ilimin larabci don ya ringa isar da hadisi da ibara wacce take madaidaiciya. Bayan da aka zo kana karanto maganganu na malamai ko kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma ayan Alqur'ani, ya zamanto cewa baka kiyaye dokoki, baka kiyaye ka'idoji. Bal an samu waɗansu ma wanda ma suka zafafa sosai, irin su Abu Muhammad Al-Juwaini, shi abin da yake faɗi da irin su wannan Qadi Abubakar bin Al-Arabi, abin da suke faɗi game da wannan hadisi ballighu anni walau aya, su suke cewa ma idan mutum ya zo isar abu sai aka samu ba daidai ba ne, kamar yayi ƙarya ne ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan dai hadisi na Abdullahi dan Amr, ballighu anni walau aya din, suka ce a nan Menene? Ballighu anni walau aya wa hadithu an bani isra'ila wala haraj wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Na yanke ina jin wani ɓangaren hadisin, amma dai wannan muhallin shahid shine ku hakaito daga bani Isra'ila, kada ku damu. Sa'an nan kuma muhallin shahid shine duk wanda ya min ƙarya, duk wanda ya min ƙarya, wa man kadhaba alayya muta'ammidan, wanda ya min ƙarya da gangan, falyatabawwa maqadahu minan nar, to ya nemi mazaunin sa a wuta, ya bi ya yi riko da mazaunin sa a wuta. Haka wannan abun da ake magana a kayi, ana magana ne akan a tsaya a yi abin da yake daidai. Kuma in har ya tabbata cewa mutum ba zai iya gyarawa ba ne, ba laifi ba ne ka ce ya koma makaranta. In dai har ya tabbata ba zai iya karanta abu daidai ba, kana ganin har ma yake cewa wai a duk dutsen shi babu wanda yake ba da kariya ma tauhidi da sunna kamar shi. Wannan magana ƙarya ce, son zuciya ne. Wallahi kafin ya zo akwai manyan maluman da suke karantarwa, suke karantar da aƙida. Yanzu irin su Malam Ibrahim Mangu, littafi nawa ya sauke na aƙida? Duk wannan ba kariya yake ba ma aƙidar musulunci ba. Irin su Imamu Malam Suleiman Manzo, littafi nawa ya saukar akan sunna? Waɗannan babu abin da Malam Jamilu ya karantar da shi wanda wai ba su karantar da shi ba. Babu, in akwai dan Allah ka gaya mana. Da haka wannan magana ƙarya kake yi. Ba wanda baya martani ma waɗannan yaran three idiots ɗin Bauchi, ba wanda baya musu martani, ba wanda baya musu martani. Amma martani fa shine kai bisa ilimi, ya zamana in kai zaka iya kare abun, shine fa martani. Ba kawai ka zo ka faɗi abin da hala za su samu makama, ko kuma akwai wani abun ma ka kuskure ma aqida ko kuma manhajin Ahlus sunna ko manhajin Ahlus sunna wal jama'a ba. Ai wannan ba martani ba ne, ba martani ba ne. Martani shine kai adalci, ka faɗi abin da yake haka ne, ka ruguza aqidun su munana, ka ruguza aqidun su munana. Wannan shine martani. Da haka martanin da ya fita daga cikin adalci da kuma ilimi, wannan ba martani ba ne. Kada ka ɗauka wai martani, ba martani ba ne. Haka duk abin da ake faɗa ana faɗa ne saboda gyaruwan wajen, ba wai saboda lalacewar wajen ba. Yau idan ya wayi gari yana karanta abu daidai, ai shikenan, ai an yi nasara. Amma ka zo ka ce wai ba sai an je an koyi hadisi ba, za a iya koyarwa ba. Tsakanin da Allah yanzu an yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama adalci, an yi masa adalci. Mutum ba zai zo ya ba da labari ba sai ya je ya tabbatar da labarin a labarai. Mutum ba zai zo ya je ya ba da wani abu fatawa akan abin da ya shafi harkar lafiya ba sai ya je ya koya, sai ya je ya makaranta ya koyi harkar lafiya. Ba zai zo ya ba da bayani akan injiniyarin ba sai ya je ya koyo. Hakanan abin da ya shafi noma sai ya je ya koyo. Hadisin annabi ne kuma ba sai ya je ya koyo ba. Yanzu an yi ma annabi adalci, an yi ma annabi adalci. Wanda larabawan ma suke zaune zai faɗi wani abu sai sun tambaye shi, sai sun tambaye shi. Suna jin larabci, amma wani zai ce kada wane da Allah wane bana nan, ka je ka zauna saboda ka ji mana. Sai sun tambaye shi. Sauran abubuwan duniya sai an je an koyo ake, amma hadisi ne ba sai an je an koyo ba. An yi ma annabi adalci sallallahu alaihi wa sallam, an masa adalci ko anya a ce ba sai an je an koyo ba. Dole hadisi sai an je an koyo, wallahi wallahi dole sai an je an koyo. Shi yasa zaka samu ana takhassusi akan ilimin hadisi. In ka jira ce zaka koyi hadisi, ko malamai za su koyar da kai, kuma duk tafan na a ce ba malamai ne suka rubuta, wai da kaka mutum zai je koyi hadisi. To me amfanin rubuta littafin in dai har da kaka mutum zai karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ai ba zai yi ba. Dole ka je ka koyi, kuma a wajen malamai ake koyowa. Kuma dole ka daure ka sabar ma kanka girma malamai, ka sabar ma kanka girma malamai. In an ce wani malami ne, in dai malamin nan Ahlus sunna ne, to ka girmama shi. Ko malamin nan ko ka san shi ko baka san shi ba, dole ka girmama shi. Wallahi dole ka girmama malami Ahlus sunna. In an ce Ahlus sunna, wanda shine yake bin Qur'ani da hadisi a bisa fahimtar magabata, to dole ka girmama shi, ko yana ƙungiya ko baya ƙungiya, dole ka girmama shi. Abu ɗaya ne kawai, in ya faɗi abin da ya saba ma daidai, ka saba masa, dole ka saba masa. Amma kasantuwar misali ya zo an ce misali yana ƙungiya, kamar yadda kuke ta jifan mutane, Dan ku ba adalai ba ne. A'a, ana aiki ma ƙungiya ne, ana waye. Shi kan dakta da kansa ya lissafo malamansa, kamar yadda na faɗa jiya ne ko shekaran jiya. Ƴan ƙungiya ne duk ya lissafo su nan. Wallahi dukkan su ƴan ƙungiya ya lissafo. Ni ban ji mutum ɗaya da ya lissafo wanda ba ɗan ƙungiya ba. Dukkan suna ƙungiya, izalu guda biyu ne. Amma shi da yake mai adalci ne, ya fahimci cewa abin da baka da shi zaka iya zuwa wajen wani ka je ka samo shi. Wajen wanda kuke da saɓanin aƙida, ɗan bid'a shine kawai ba za ka je ka nemo ilimi ba. Amma ma da mutum ba ɗan bid'a ba ne, shi yasa ya je karɓo ilimin a wajen su, kuma yana alfahari da su cewa su malamansa ne. Amma kuskure ne ka zo kana cewa kai babu wani wanda zai gaya maka, duk wanda ya kira ka a'a ba zan ɗauka ba, kaza ba fashi. A ka je kai abunka. Amma dai ka sani duk lokacin da karanta abu ba daidai ba, to Allah fa ba zai barka ba, saboda baka sani ba ka je kake yi. Kuma rashin sanin nan ba wai bisa kuskure, a'a ganganci ne. Ganganci ne. Littafin nan ba karanta shi ba. Ba karanta littafin nan ba. Abu ne tabbatar ba karanta littafin nan ba, kurakuran da kake a cikin littafin su ne suka tabbatar ba karanta littafin nan ba. To dole sai ka yi. In kuma ka ce dolen dole sai ka yi, to ya zamana ka je ka sa mana, kana zuwa kana ɗauka, ka samu wani malami kafin ka yi darasin ka je ka ɗauki abin da za ka karanta. Sai ka zo karanta, zai rage ma kurakurai, kuma zai zamanto cewa ka kuɓuta daga barin kamun Allah. Domin in kai abu fa baka sani ba, Allah ba zai barka ba, musamman abin ya shafi shiriya. Ka je ka ɗaura wani akan abin da bai sani ba, ba daidai yake ba, Allah zai kama ka. Haka wannan nasiha ce, ba za mu bar nasiha ba, kuma ba za mu bar maka gyara akan abin da mun san cewa kuskure ba ne. Shi kuma wancan yaron da ya fito yake ta wasu ɓaɓatu, gwara ma ya bari, baka san dutsen tanshi ba. Kuma kai da malamin naka ƙarya kuke yi, ai ku abokan gaban dutsen tanshi ne. Kuna yin haka ne, ka fito ka yi haka ne a iya zatona, saboda ka ga waɗanda suka khalafa muku su suke maganan. Shi yasa yanzu bari ku ɗauki a wajen ku, kun yi irtikab ne na akhaffu ad-dararain. To shine kun ɗauka wannan darar ne, wannan darar, zaka sai ku ɗauki mafi sauƙi. Mafi sauƙin shine gwara ya ci gaba da kurakurai a majalisin dan a ce a je a ce ya gyara. Saboda in ya gyara, wanda kuke gaba da su, kuke ƙiyayya da su, wanda suke cewa kuna zagin cin mutuncin malamin su, su ne kuke ganin cewa kamar a wajen. Amma wannan zai ta kurakurai har a waye gari masu ilimi su fahimci cewa wajen na farko kamar ba ilimi ne kafa wajen ba, na biyu su fahimci kamar cewa babu wani kyakkyawan jagoranci a wajen, tunda mutum zai abin da yake so. Amma na yi imani da zatin Allah, da a ce Dr. Idris Abdulaziz yana da rai, wai dan ba a majalisin ne yake wannan kurakuran ba, wallahi al'azim ba zai bar shi ba. Wallahi in yi masa gyara ya ga abu bai gyaru ba, wallahi al'azim zai ɗau mataki a kansa. Allah zai ɗau mataki a kansa. Kuma yau ne abun wani bakon abu ne malam ya ga cewa za ka yi abin da zai taɓa da'awansa ya ce ya ja maka layi. Ai ba bako ba ne, ya yi akan wani wanda ya je ke taɓa ɓatu shafakallahu, wanda shafakallahu yana ma ƙoƙarin karanta abun daidai wasu lokuta, yana fassara daidai wasu lokuta. Ya fi dai Malam Jamilu, duk rashin adalcinka ya fi Malam Jamilu. Amma kuma da ya fahimci zai zo da wani abin da kaga shi ba ma wai barnan karatu ba ne, a'a, yakan je taɓa mutuncin wasu masu mutunci ne. Kuma yanzu wanda ya je taɓa mutuncin sannan, ‘yan dutsen tanshi ya taɓa mutuncin su, ‘yan izala ne fa, afa kalla fa ya je taɓa mutuncin su, malam ya fito ce ya masa magana bai ji ba, don haka ya ja layi. ‘Yan izala ne fa, ‘yan izala ne fa. Inda a ce maka shi baya girmama mutane, bai ɗauki mutane daraja ba, da sai bashi ya ta yi, ai akifar a kansa za ta koma. To me yasa ya masa magana? Saboda yana intisabi zuwa ga wannan majalisin. Kuma wannan maganar da yi ta wanda malam ya ja masa layi, da kake cewa wai duk karatun da yake ba din shi ba, inda a masa mu'aqaba wai dai inda masa taqiba sai dai a jira a littafin sa dake a dutsen tanshi. Shi afa kalla da malam ya ja layi a kansa, wannan abubuwan da a dutsen tanshi yayi, kai baka san dutsen tanshi ba, ka zo kana ta sa wani bakinka a cikin magana. Ba abin da ka sani game da dutsen tanshi. Bal kuna an kun duba menene fi muku sauƙi ne kuke so ku ɗauka da kai da malaminka. Amma ba haka ba, bai ma kamata ka sa baki a cikin hidiman dutsen tanshi ba kwata kwata. Bai ma kamata ka sa baki a cikin hidiman dutsen tanshi ba. Bai kamata ba ka sa baki. Dutsen tanshi ba bai shafe ka ba. Malam ya ja ma afa kalla layi. To me yasa ya ja masa layi? A dutsen tanshi abin da yayi, Tambayin ka ba mu amsa. Tunda ka ce wai ba a Dutsen Tanshi yayi ba, me yasa za a yi magana? To shi da malam ya ja mu Afakallah layi, a Dutsen Tanshi yayi? In ba a Dutsen Tanshi ba ne, to me yasa ya ja masa layi? Shin na biyu, abubuwan da malam ya ja Afakallah layi a kai, hatsarin su ya kai na abin da Malam Jamilu yake yi, ko kuma bai kai ba, ko kuma ya fi? Wannan ma muna so ka ba mu amsa. Malam Jamilu abin da yake kuskure ne na karatu kuma bisa rashin sani na ganganci. Da zai je ya zauna, ya je ya samu malami, inda a ce yana da malaman da yake ɗauko karatu a gunsu, ba zai zo ma ya ringa wannan maganan cewa shi malamin sa ɗaya ba ne. Ba zai ma yi wannan maganan ba wallahi. Wannan magana kuskure ne. Wallahi al'azim wannan maganar kuskure ce. Maganar nan kuskure ne. Kuma ko da zai je ya ce hasada, ba shi ba, da duk wani wanda yake ganin cewa shi yanzu kawai in an yi magana akan abin da Malam Jamilu yake hasada ce, ya je ya ta yi. Ko da ku faɗa, ko da ku mutu sai mun faɗa. Ko da ku mutu sai mun faɗa. Allahumma kawai idan mun faɗa ba daidai ba, ku zo ku ce a abin da muka faɗa ba daidai ba. Shikenan sai kuma da gyara. Wannan mun kuma za mu karɓa da gudu. Amma matuƙar abin da muka faɗa daidai ne, to sai mun faɗa. Kurakuran da malam ya ja layi da wancan bawan Allah Afakallah, kurakurai ne na ɓata fassaran ayan Alƙur'an da hadisan Annabi sallama. Irin wannan kurakuran ne. Sa'an nan kuma in ba su ba ne, to kurakuran da malam ya ja layi da wancan, girman su ya kai kurakuran Malam Jamilu? Ya kai kurakuran Malam Jamilu? Wannan fa hakkin mutane yake shiga, wanda in an zo ma kama shi shi kaɗai za a kama. Malam ya masa magana bai ji ba. Wannan kuma yana ɓata karatu ne na Ƙur'ani da sunna. Kuma tun malam yana da rai ya kira shi ya masa magana akan haka. Ni ɗin nan so biyu malam ya tura ni, na je na same shi. Yana da rai, in ƙarya nake yi ce ƙarya nake yi. Ni zuwa na biyun ma da ni da wani aka tura mu je mu same shi. Akan dai wannan kurakurai. To inda malam bai damu da wannan abun ba, zai tura mu, shi kuma zai kira shi ya masa magana. Ka zo kana wani maganan da kai baka sani ba. A layin da ya ja mu Afakalla, kurakuran da Afakalla ne a gona bai kai girman wannan ba. Saboda batun girman hakki, hakkin Allah ya fi hakkin kowa girma. Amma shi Allah da yake rahamarsa tana da yalwa, zaka iya ma shiga huruminsa ya fi maka. Amma babu wanda ya sai ce wai hakkin taɓa mutane wai ya fi girma sama da ka taɓa Allah, ka ɓata ayan Allah. Ina so in san wannan karatun don ban san shi ba. Wanda zai je ya ci mutuncin mutane akan mimbari, ni na ganin laifinsa bai kai girman wanda zai zo ya ɓata ayan Qur'ani ana ɗaukan tsana watsa a duniya ba. Laifinsa bai kai girman wanda zai zo ya ɓata hadisin Annabi sallama ana ɗauka ana yaɗawa a duniya ba. Amma kamar yadda na faɗa, shi Allah da yake wa rahmati wasi'at kulli shay, rahmat ta yalwaci komai, zaka iya sa masa ma yafi maka. Amma in girma ne, ba wanda ya sai kwatanta girman su, na Allah yafi girma. To wancan ba na Allah yayi ba, na mutane yayi. Malai ja masa layi, to ina kuma ga wanda ya taba Allah subhanahu wataala, ya taba ayoyi, ya taba hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kullun an masa magana, maimakon ya fahimci cewa son sa ake yi, ya ce kai tunda wannan akwai kurakure ana samu, barin hakuran ɗauko wani. Ka cije sam sai kai, kuma kullun ana samun kuskure. Yanzu wannan kana yi ma Allah ne? Abinda ana samun kurakurai, ba za ka ji tsoron Allah ka ɗauko wanda za a samu ƙarancin kurakurai ba, in dai da gaske ne? Wannan magana fa ta gaskiya ake yi. Ba fa shi ba ya hana ka ce dole sai kai ba. A'a, in da ka iya ka je, ni sha nake ba ka samu malami kafin ka zo ka yi darasin nan, je ka tsuguna a gaban wani malami, ka karanta abin da zaka zo karanta a karatu. In ka je ka koyo, ka zo ka koyar, wallahi al'azim da a samu sauƙi. Tun da ka ce kai dole shi sai ka karantar da wannan. Amma ka nuna baka da malami, kuma ka ci gaba da yin abubuwan da kurakure ne. Allah Jamilu, wannan abun mu gaya ma kanmu gaskiya. Wallahi mu gaya ma kanmu gaskiya. Yawwa, mu gaya ma kanmu gaskiya. Ka je ka koya, ka zo ka koyar. Magana gaskiya kenan. Shekaran jiya na yi program, wani daga cikin irin wannan masu cewa hasada hasada. Sai na ce masa ai jahili ne shi yasa yake cewa hasada. Na ce masa kai jahili ne shi yasa kake cewa hasada ne. Mutum ya ɓata ayan fasara ayan Alƙur'ani, ka zo ka ce wai hasada. Na ce kai jahili ne, ko ahalari ba za ka iya karanta ba. Sai ya ce zai iya, haina ba da namba. Da na ba da namba, bayan na gama program sai ko ya kira, kamar da gaske. Ya kira ni, Na ce to, ya ce ga abin da na faɗa, don haka shi zai iya. Na ce za ka iya? Ya ce eh. Na ce to a Bauchi ina kake? Ce a ba a Bauchi yake ba. Ya ce ba a Bauchi yake ba. Na ce kana ina? Ya ce yana Kano. Kano a ina? Ya ce Zurot. Na ce Zurot? Ya ce eh, Zurot eh. Na ce to shikenan. Ka gani yanzu ina Bauchi. Tunda ina Bauchi yanzu barin yi waya Kano a samu wanda zai je, za a tada wani ya je ya same ka. Ka karanto, in ka karanta ko a bayan idona ne wanda aka tura shi, in ya ce ka karanta daidai zai baka 100,000 ka. Ya ce ina ce za a bashi. Na ce masa na rantse da Allah zan baka abin da fi naira 100,000. Wallahi lazim abin da muka yi shi kenan, live nake yi. Na ce zan baka abin da fi naira 100,000. Ya ce to, na ce yanzu zan tura namban wayarka ma Sheikh Barista Ishaq. In na tura masa za a kira ka. A ji inda kake tunda ka ce kana zuwa. A je a same ka yanzu, a zauna ka karanto ka fassara, a ɗauki kuɗinka a cash a baka. Ya ce to, ai namban ma ba na ba, ko da ma ba barista na bayar ba, ko da ma Malam Anas na bayar shikenan. Na kira barista kafin ma ya gaya mana. Na kira barista muka yi magana shi, ce to gashi gashi gashi. Barista ya ce a shi shawaran da zai bayar ai ba zai ci banza haka kawai ba. Ya kama hanya kawai ya zo Bauchi in dai da gaske yake yi. To sai na ga kada in gaya masa cewa lallai ya zo Bauchi ya ga cewa kamar ni nake so ne dojin. Tunda ya ce a ba Malam Anas, sai na ɗauka cewa ai Malam Anas ya san shi. Sai na kira Malam Anas. Da na kira Malam Anas muka yi magana da Malam Anas, sai ce in turo mai da namba. Na tura Malam Anas namba. Bayan na tura Malam Anas namba, Malam Anas da ya kira shi bai ɗauka ba. La'alla ko hala yana da Truecaller ko yana da number Malam Anas, da ya ga dai tabbas number Malam Anas ɗin ne ya kira shi bai ɗauka ba. Na kira Malam Anas ce ya kuka yi, saboda ina so in tura kuɗi. Malam Anas ce ya kira shi bai ɗauka ba, amma dai zai ci gaba da trying. To da Malam Anas ya kira shi bai ɗauka ba, sai ya ce to bari ni in kira shi in gaya masa cewa Malam Anas ya kira shi. Wallahi na kira number nan ya fi sau 10. Kawai sai number dawowa take yi. To shine sai ya ce to ko dai waya ta ce take da matsala ko kuma ban da network. Sai na ce bari sa a Facebook gudun kada yaron nan ya zo ya ce an ba a kira shi ba. Na sa numban nan akan WhatsApp, na ce da Allah a gwada kira mana wannan namba. Duk wanda kuma ya samu numban, ni kuma ga namba na a comment section, da Allah ya kira ne sanin da an samu number. Wallahi har washe gari jiya kenan, wallahi numban dawowa take yi. Kaga makareci kuma wasu da na koma ma comment section din sai na ga ma sun yi screenshot na abu nan ɗinsu suna Truecaller, ashe ma dan Bauchi ne ba ma dan Kano ba ne. Da Allah to hala dan Bauchi dai numban ta nuna, amma kuma hala yana zama a Kano ko wani abu makamancin haka, amma dai kaga ya yaudara. Ya yaudara. Sannan akwai wani ma shi ma wai kira ne wai yana karatu a Egypt. Wai fassaran da Malam Jamilu ya wannan ayan wai daidai ne. Wai kusan jullul mufassir, kalmar da amfani wai jullul mufassiri ne haka suka fassara, wai yanda Malam Jamilu ya fassara. Wallahi alazim abin da yaron ne faɗa kenan. Nace masa to zan kira ka ka gaya mun tafsiran da za mu samu wannan fassaran a ciki. Sai ya fara wasu hayaniya da shirme. Amma duk da haka sai na kira shi. Da haka dai a taƙaice maganganun masu maganganu ba zai samu bar amanan da aka bar mana ba. Mu ne aka bar mana amanan. Wallahi tun da aka bar amanan, duk wani wanda zai je surutu sai a tambaye shi kana nan lokacin da aka ba da amanan? In baka nan ka, amma ka yadda mu an kira mu, ni aka ce ma in kira duk wanda gan shi azani na kira shi. Ka yadda cewa an ba mu amanan? In ka yadda an ba mu amanan, to daga cikin abin da aka ba mu amana an ce mu riƙe majalisin nan mu yi adalci, ta ko da martani za mu yi, mu yi martani bisa ilimi. To martani ma kenan an ce malai ce ka yi bisa ilimi, ina kuma karantarwa. Wallahi amana dole za mu riƙe kuma za mu yi magana idan har aka yi kuskure, tunda alhamdulillahi wasu in sun kira mu kan ce su kira shi sai su ce baya ɗaukan waya. To da ka yi gyara mu wanda bai ɗauki waya ba ne, kuma sai a bar barna ta tafi haka, ai ba zai yiwu ba. Haka ku yi haƙuri, duk abin da za ku je ku faɗa, wallahi alazim ku je ku faɗa, ba zagi ba. In akwai abin da yake gaba da zagi ku faɗa, amma duk wanda ya faɗi magana ya sani ni dai Aliyu, duk da dai wasu sun ƙiƙira ni in yafe musu. Wanda ya kira ni ya ce mun yayi mun kuskure, nakan yafe masa. Amma wanda suke taɓa cewa kaza ɗin nan, ai Allah shi ya san zukata da namu da na Malam Jamil da naku ko. To in mun je filin kiyama ku je gaban Allah ku ce hasada.
Amma wallahi al'azim sai mun je gaban Allah da duk wanda suke wani hainin, kuma ba dan taba bari ba, kai ba dan ce ba za mu taba bari ba. Duk wanda aka ba mu amanan ba za mu taba bari a ringa wannan kurakuran ba. Da haka mun gaya muku, mu ma masu kurakurai ne, ku ɗauko namu, ku ɗauko namu ku zo ku yi bayani, saboda kada mu je mu rusa majalisin nan. Ku ɗauko namu ku zo ku yi bayani. Wannan shine adalci. Ku ɗauko namu ku zo ku yi bayani. Ba za mu ce kada wani ya ɗauko kurakuranmu ba. Ka ɗauko su, ka fito da su, ka zo ka yi bayani. Mu ka taimake mu ne, saboda ko ba ko abin nan ka gyara mana kuskure. Yanzu mun hau kan daidai. Amma duk surutayyanku kuna aikin banza ne kawai. Wallahi aikin banza, aikin wofi kuke yi, ba zai taɓa tasiri ba. Wallahi yanda ya ce ba zai ji ba, mu ma wallahi ba za mu ji ba. Wallahi duk abin da za ku faɗa ku faɗa. Duk abin da za ku faɗa ku faɗa. Awa. In dai hasada ce, in dai kaza ne, duk mu je gaban Allah da mu da ku. In mun je gaban Allah ku ce ku ba guda ku amsa ba. Ba za ku amsa ƙaran da muka shigar a gaban Allah in an kira ku ba. In kun isa ku ce ba za ku amsa ba. In kun isa ku ce ba za ku amsa ba. Haka taƙaice wannan shine bayani. Wannan yaro da yake ta wani shiga yake ta tadakhuli cikin abin da bai shafe shi ba. A'a, in ba wane dutsen tanshi da ta mutu, ƙarya kake yi, dutsen tanshi da baya nan ma bata mutu ba. In ma ta kai ma yanzu a ce wai ya ƙi ya gyara, ya ƙi jin maganan manya, su ko manya suka ɗau mataki na cewa da su tsaye da shi sai ya je ya gyara, wallahi lazim ba abin da ya kashe dutsen tanshi, da a ci gaba da karatu. Kuma ko mutum ɗaya ne, kai ka manta Annabi sallama ya ce akwai annabin da zai je gaban Allah ba mutum ko ɗaya. Annabi nufin ka ce bai isar da sako ba ne, bai yi wa'azi ba ne? Nufin ka ce bai yi wa'azi ba ne? Ko kuma an ce maka taron jama'a shine shari'a? Ba taron jama'a shine shari'a ba. In taron jama'a shine shari'a, mawaka kenan duk sun fi kasancewa akan shari'a. Masu fim, ƴan ƙwallo sun fi kasancewa akan shari'a kenan. Wannan ka samu a lokaci guda na ƙwallo ka samu mutum 100,000 kaza ne suke kallo. Wani lokaci ma ka ga sama da 100,000 kaza. Duk sun fi mutane shari'a. Mutum da ka samu mutum nawa a cikin stadium, duk wannan taron jama'a shi kenan shine abin da yafi nuna shari'a. A shi ba ne. Tsarkin niyya shi yafi nuna shari'a. Ko da mutum ɗaya ne ko ya zo majalisi, kuma wallahi ina gaya maka ba za a rasa mutanen da su je majalisi ba. Dan yau Malam Jamilu baya wajen, wallahi. Wallahi ba za a rasa mutanen da su je majalisi ba. Ni na gaya maka. Ai ya taɓa warewa. Ya zama baya zuwa Dutsen Tanshin. An bar zuwa karatu, in ban da kai da kana magana ma ba ilimi a cikin maganarka. Ya taɓa warewa ai. Wallahi. Mutumin da ka kira shi, ka kira shi, ka masa magana ce kai mahasadi. Wasu wanda ma ake ganin suna da kima sun kira shi ya ce ya fita ya gode, amma dai dole sai an yi. To ai dole ta social media za a gyara. Karmakallahu. Illan fa shine mu zo mu zagi Malam Jamilu, ko mu zo mu faɗi abin da bai faɗa ba. Illan kenan waɗannan guda biyu. Mu zo mu taɓa shakhsiyan Malam Jamilu, ko kuma mu zo mu ce yayi kuskure a waje kaza kuma bayan ba kuskure ba ne. Amma in ka cire wannan, abin da muke yi daidai ne. Wallahi alazim mun bi ta hannunsa, mun bi ta hannun wanda suke da iko. Wallahi alazim du kai a rubuce ma mun tura. A zo a zauna da shi, a nuna masa kurakuran ya gyara. To duk abu bai aiki ba, sai kawai mu ji tsoron ka mu ki fitowa kawai mu ci amana. A ƙarya ne wannan kan, ƙarya ne. Yawa, ƙarya ne. Muna faɗi, ni dai ina faɗi. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala wannan abin da nake, idan hasada nake Malam Jamilu, ran gobe kiyama Allah subhanahu wata'ala ya kama ni. Kuma ina roƙon Malam Jamilu kada ya yafe mini in dai don hasada nake masa. Don Allah Malam Jamilu kada ka yafe mini in hasada nake maka. In ko ba hasada ba ne, kamar yadda kai ka sani, kai ka sani, baran ce komai, amma ina ce kai ka sani, kai ka sani. To su wanda suke maganan nan za mu je gaban Allah da su, tunda ba kai ka faɗa ba. Sai mun je gaban Allah, wallahi sai mun je gaban Allah da ku. Sai mun je gaban Allah, ka ci gaba da cewa hasada ne. Wallahi. Sai mun je gaban Allah da ku. Ba dan taɓa yafe ma wani ba, kawai ƙato ka je kana ce mu wai mahasadi. Kuma kawai idan ina jin tsoron ka yafe maka. Kuma na san abin nake dan karanto abun karanta ga kuskure in faɗa. Ba ka fito ka ce a'a wannan ba kuskure ba ne. Da zuwa da ka ce wannan abin da ka faɗa ba kuskure ba ne, gyaran da kai ba gyara ba ne. Kaga ya tabbata hasada. To baka iya cewa ba kuskure ba ne, ba kuma iya cewa gyaran ba gyara ba ne, kuma ka zo kana cewa mahasadi, kuma in ƙyale ka. Wa billahi alazim sai mun je gaba Allah. Maganan ku ba tasirin da zai yi. Wallahi.
Yau inda a ce maka zallan waɗannan taron jahilan ne, in muna program ko ina program da su zo su kalla, zallan su comment ɗinsu ya zama hasada hasada, kafiri, arni. To wallahi ba za mu bari ba. Wallahi ka ji na ce maka wallahi ba za mu bari ba. In bai bari ba, mu ma ba za mu bari ba. Amma in ya gyara, to alhamdulillahi, Malam Jamilu za a amfana da shi amfanuwa na gasken gaske, saboda Allah ya masa voice wanda yake idan yayi magana, maganan takan isa, takan isa. To inda dai gyara, amfanuwa da shi za a yi, za a sha mamaki. Duk da haka ba wai a'a wai zai fi kowa ba ne, a'a, wanda ya fi tsarkin niyya kuma shi ya fi a wajen Allah subhanahu wataala. Yau inda Malam Jamilu mutane 1000 da su saurari maganarsa, amma ya zamanto cewa wani mutum ɗaya ne ya saurari maganarsa, in dai mutum ɗayan nan yayi don Allah, shi kuma Malam Jamilu ya sa wani abu ba don Allah ba, to wannan mutum ɗaya fi Malam Jamilu. Amma in Malam Jamilu ya sa tsoron Allah kuma, to kaga alkhairi bisa alkhairi kenan. Ga mutane da yawa sun amfana, gashi kuma an yi daman don Allah. Haka wallahi ba za mu bari ba, wallahi tallahi ba za mu bari ba, wallahi ba za mu bari ba. Kada ku taɓa tsammanin za mu bari, wallahi ba za mu taɓa bari ba, sai har in ya gyara. Kuma mu ma mun gaya muku, ko mu ne muka ɓata, a fito kawai a gyara mana, a fito a gyara mana. Kuma mu ba ma yi don wai mu sa wasu su ji daɗi. Duk wani ɗan ƙungiya wai da shi wai yanzu wai dai ce wai to yanzu muna faɗa tsakaninmu, aikin banza yake yi. Majalisin ɗabi'anta kenan. Ba wanda zai yi a zo a ƙyale shi a mai shiru, da a fara bin sa ta ƙasa, in yi kuma shi kenan a fito a fili a yi, babu shi ne kawai. Malam Idris so nawa, so nawa yana gida, kuma wanda suke gaba da mu ɗin ma fa suna faɗa. So nawa wani malami daga cikin malamai, ba mutum ɗaya ba fa, zai yi karatu amma ya fito in ya ji kaza ya zo ya ɗauki speaker ya gyara. So nawa, ba wai kiransa a gefe kawai yake ba, in ya ga ya kira shi a gefe komai ya ga abin nan, sai ya fito speaker ya gyara. So nawa wasu baƙi da zo su yi karatu a majalisin, tunda sun yi on air ne, on air zai gyara. So nawa? Ba ku fahimci waye Malam Idris, ba ku fahimci manhajinsa ba, ba ku fahimci manhajinsa ba. Haka shi yake, haka yake, kuma mu ma haka ya ce, mu zamanto masu adalci. Kawai maganar kenan. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya bashi ikon gyarawa, mu ma Allah ya ba mu ikon gyara namu kurakuran. Majalisin nan kuma muna roƙon Allah mai tsarkin sunaye da tsaftan siffofi, Allah subhanahu wata'ala, duk wanda a cikin ransa ko aikinsa yake nuna cewa da gaske tsakani da Allah yana so ne ya kawo cikas ya rusa majalisin nan, Allah Ubangiji ya ruguza shi tun daga ƙarƙashin ƙafansa har zuwa samansa. Muna roƙon Allah ya wargaza shi, Allah ya tozarta shi. Duk wani wanda nufinsa ya haɗa kai da ƴan ƙungiya ne a majalisin nan, wai dan a cutar da majalisin nan, Allah ya ɗaiɗaita lamarinsa. Muna roƙon Allah kuma wanda suke kallon mu su ma su taimaka su ce amin. Duk wanda burinsa ana so a haɗa baki da shi ne a wargaza majalisin nan tsakanin ƴan ƙungiya da kuma wanda suke jahilai. Dan yanzu matsalar mu fa a majalisin nan, manya manya matsalar mu wallahi mutum biyu ne ko ɓangarori guda biyu ne. Kaga yan ɗariƙu wallahi ba mu da issue da su. Malam kafin rasuwansa ya binne su rim, wallahi ya binne su rim. Shehin garin nan da ya zo ya ta kafa wasu bidi'o'i munana, yanda ka san sanda Allah ya binne shi rim kafin da awarsa, kafin kuma Allah ya zo ya binne shi a bisa gangan jikinsa. Shiru kake ji yanzu Bauchi. Da haka mu matsalar ba 'yan ɗariƙu ba ne wallahi yanzu sosai. Matsala ne, amma ba su kai matsalolinmu na 'yan ƙungiya da kuma munafukan cikinmu wanda jahilai ne, amma kullum ba sa kallon abin da yake faruwa da idan adalci sai kuma da idan sharri. Waɗannan ɓangarori guda biyu wallahi su ne cikas ɗin. Don haka duk wanda nufinsa Allah, ya Allah kai ne masanin gaibi, kuma ya Allah ba a ma ganganci. Duk wani wanda ya ce zai ma ganganci, duk wanda ya ce zai ma ganganci, ya Allah, ya Allah ka tarwatsa shi. Daga ni mai magana har sauran wanda suke martani, ya Ubangiji muna tawassuli sunayenka tsarkaka da sifofinka ɗaukaka, ya Allah. Wannan majalisi amana aka bari. Mai majalisin nan, ya Allah, kai ka bashi iko ya kafa majalisin nan. Ya Ubangiji muna tawassuli da ayyukan mu kyawawa da kuma siffofinka ɗaukaka, ya Ubangiji, dan tsarkin mulkinka da girman zatinka, ya Allah. Duk wanda yake so ya haɗa kai da wani, ko ɗan siyasa ko ɗan ƙungiya ko jahili, Ya kashe wannan majalisi, Ubangiji Allah ka kashe mana shi, ko yana da rai ko baya da rai. Ya Allah ka tarwatsa lamarinsa, ko shi wane ne. Ya Allah ka ɗaiɗaita lamarinsa, duk wanda yake so ya kashe wannan majalisi, ya Allah, ko ni mai magana ne ko wani na ne, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka, ya Rabbul Izzati, ya wanda a hannunsa mallakan komai yake, ya wanda yake masanin gaibi, ya wanda ya san abin da ke cikin ƙarƙashin ƙasa, ya wanda ya san abin da zukata suka ɓoye, ya Ubangiji wanda kai ne ake kiranka ka amsa, kai ne kake biyan buƙatun bayinka, kai kaɗai ne As-Samadu, ya As-Samadu, ya As-Samadu, ya As-Samadu, muna roƙonka duk wanda burinsa ya wargaza mana majalisar nan ne, Ubangiji Allah ka tarwatsa lamarinsa, ya Allah ka tarwatsa lamarinsa, ya Allah, ya Ubangiji Allah ka tarwatsa lamarinsa. Kuma koda yana ƙoƙarin ya rusa wai saboda gaba ya zo ya tuba ne, ya Allah kada ka bashi ikon tuba, sai ka tarwatsa lamarinsa, ya Ubangiji Allah. Wannan addu'a dan girman Allah ku taya mu cewa amin. Da wanda suke ce mana mahasadan, duk muke so ku ce amin. In ba ku ce amin ba to ku ne munafukai. Dukan ku muke so ku ce mana amin. Duk wanda burinsa ya wargaza majalisar nan ne, ko ya haɗa kai da wani ɗan ƙungiya, ɗan ƙungiyan nan ko izalan Kaduna ko izalan Jos, ko kuma wani ɗan Shi'a ko ɗan ɗariƙa, ko wani ɗan ƙalaƙato, ko wani wata ƙungiya ta daban wanda burinsu su ga wajen nan ya mutu, ya Allah idan ka san ka ma san shi, ya Allah, ya Ubangiji ka tarwatsa rayuwarsa, ya Ubangiji ka ɗaiɗaita lamarinsa, ya Ubangiji ka hana shi rahamarka, ka hana shi tuba daga wannan nufinsa, sai ka ɗau hukunci a kansa, ya Ubangiji Allah. Kuma a lokaci guda, idan har ni mai magana ba na ciki, ya Allah kai ne masanin gaibi, in ba na ciki to Ubangiji duk wanda suke jingina mun hasada da collaboration da 'yan ƙungiya don a kashe wajen nan, ya Ubangiji Allah ka bi mun hakkina. Ya Allah wallahi ban yafe ba. Ya Allah ka zama shaida, wallahi ban yafe ba. Ya Ubangiji wallahi ban yafe ba. Duk wanda ya ce na haɗa kai da 'yan ƙungiya da rusa gurin nan, ya Allah ka zama shaida ban yafe masa ba, kuma ba dan yafe masa ba har sai in ya zo ya same ni. Wallahi ba zan yafe masa ba sai in ya zo ya same ni. Kuma in ya same ni nan, sharaɗi na shine wallahi sai yanda ya zo ya sa a social media ya ce hasada, sai ya zo ya ce ni ba ɗan hasada ba ne. Sharaɗi na kenan. Duk wanda zai kira ni, in ka ce mahasadi ne, wallahi ba dan yafe maka ba har sai ka fito ka rubuta cewa eh ni ba mahasadi ba ne. In baka rubuta ba wallahi ba zan yafe ba. Ya Allah wanda rayuwata take hannunsa, wanda maganan da nake kai ka bani iko, ya Ubangiji, kai ne masanin zuciyata, kai ne masanin furucina, ya Ubangiji kai ka san adadin haruffan da nake furtawa, su suke fitowa a cikin zuciya, kai kamun zuciyar nan, ya Ubangiji Allah, matuƙar bani da hannu, ban haɗa kai da wani ɗan ƙungiya ba, ya Allah, in dai ban haɗa kai da wani ɗan ƙungiya ba, kuma kowane ne shi, ya Ubangiji Allah, ko a cikin Bauchi ko a wajen Bauchi, idan ban haɗa kai da wani ɗan ƙungiya ba, ko ma wane ne, ko wani ɗan siyasa ba, ko ɗan ƙungiya ko ɗan siyasa, ya Ubangiji Allah, idan ban haɗa kai da waɗannan mutane ba, ko wani malami wanda ma baya ƙungiya ma, dan mu rusa gurin nan, ya Ubangiji Allah, Allah ya isa, Allah ya isa, komin shekarun mutumin ya ta ɓangaren yawa ko ƙaranci, in dai alƙalami ya hau kansa, banda wanda alƙalami bai hau kansa ba, wanda alƙalami bai hau kansa bai ce mun mahasadi ne, na yafe masa ila yau taqumu alƙiyama. Amma in alƙalami ya hau kansa, ya Allah, wallahi ban yafe ba, wallahi na rantse da zatin Allah ban yafe masa ba. Kuma wallahi sai mun je gaban Allah, sai mun je gaban Allah. Ai Allah adali ne, Allah baya zalunci. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra, Allah baya zalunci daidai da ƙwayar komayya. Wallahi Allah sai ka bi mu hakkina, ba dan yafe ba, wallahi wallahi na wallahi wallahi ba dan yafe ba. Abin da na faɗi daidai Allah ya sa mu tare a cikin lada, wanda ne kuskure ya Allah ka yafe mini. Muna addu'a ka ba mu shugabanni na gari, ka ci gaba da tsare mana wannan majalisi mai albarka, ka yi rahama ma wannan malami da ya asasa wannan majalisi mai albarka, ka gafarta masa, ka sa aljannan firdaus ce makomarsa. Duk wani mai mummunan sharri tun daga aljanu har mutane har dabbobi wanda suke so su kawo ƙarshen majalisi ne, Allah kawo ƙarshen su. Ya Allah ka mana ƙarshen su, kuma ya Allah ka riƙe mana wannan majalisi, ya Allah ka riƙe mana wannan majalisi, ya Allah ka riƙe mana wannan majalisi, ba dan dabaran mu ba, ya Allah Sai dai don ci gaban addinin ka ya Allah. Ya Allah, ka riƙe mana wannan majalisi. Ya Allah, ka riƙe mana wannan majalisi. Ubangiji Allah, ka riƙe mana wannan majalisi da dukkanin sauran majalisi, majalis na Ahlus sunna wal jama'a. Ya Allah, majalisi in dai na Ahlus sunna ne, ya Allah, ka riƙe mana shi, ka tallafe shi ya Allah. Ya Allah, ka tallafe shi malam. Ya Allah. Ya Allah, ka tallafa mana wannan dukkan majalisin Ahlus sunna. Ya Allah, ka riƙe mana su. Ya Allah, ka riƙe mana su. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.